بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 24 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 1 miladiya ta 2018, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisin wannan sura na 128, wanda muna kan aya ta nawa? Aya ta 185. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, shiriya ga mutane kuma hujjoji bayyanannu na shiriya, wa bayyinatin min alhuda kuma hujjoji bayyanannu na shiriya, wal furqan da kuma mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda ya halarci wannan wata to ya azumce shi. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda kuma ya kasance mara lafiya ne ko yana halin tafiya to sai ya sha ya rama a wasu kwanakin na daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nufin sauƙi da ku, wala yuridu bikum al-usra, ba yana nufin tsanani ne da ku ba.
Wali tukmilul iddata, kuma domin ku cika adadin, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku yi wa Allah kabarbari bisa abin da ya shiryar da ku, wala allakum tashkurun, kuma wala Allah ku gode wa Ubangiji. A wannan aya cikinta muke, kuma mun karanta mun fassara farko farkonta inda muka tsaya, fadar Allah subhanahu wataala: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah subhanahu wataala ya ambaci cewa azumi da ya wajabta wannan al'umma ya wajabta musu ne a cikin watan Ramadan, shine wata na tara a cikin lissafin shekara ta Larabci, shine wata na tara, shine watan Ramadan. Allah subhanahu wataala kuma ya ambaci falalar da take cikin wannan wata wacce ta dace da wannan babbar ibada da Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta, ita ce azumi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce faman shahida minkum ash-shahra, wanda duk ya halarci wannan wata. Shahida a nan ana nufin hadara, ai hadara ash-shahra falyasumhu, wanda ya halarci wannan wata. Kamar yadda a larabci ake cewa shahida fulan badran ko shahida fulan uhudan ko shahida al-mashahida ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A larabci akan ce wani ya halarci Badar, shahida badran, ya halarci Uhud a ce shahida uhudan, ko ya halarci yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a ce shahida al-mashahida kullaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shahida ana nufin hadara. Saboda haka kamar wato ma'anar aya shine faman shahida minkum ash-shahra, wanda ya halarci wannan watan ba yana matafiyi ba, ba kuma yana mara lafiya ba wanda ba zai iya yin azumi ba, to falyasumhu, ya azumci wannan watan. Saboda a baya Allah subhanahu wataala ya ce, a gaba Allah subhanahu wataala ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Wannan ya nuna kenan halarta ake nufi ba wani abu ba. Wasu daga cikin malamai kuma sun ce shahida a nan zai iya ɗaukan ma'ana alima, alima wato wanda ya san da wato tsayawar wannan watan, falyasumhu faman shahida minkum ash-shahra, wanda ya san tsayuwar wannan watan ya samu labarin cewa wata ya tsaya, falyasumhu, to ya azumce shi. Ita ma wannan kalmar shahida a larabci tana zuwa da wannan ma'ana, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shahidallahu ay alima, shahida allahu ay alima Allah. Allah ya san cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Don haka shahida idan muka ce ma'anarsa alima, wato wanda ya san, sai ya zamana shahar a nan an yi masa nasaba ne tare da goge mudaf ɗinsa, wato shahida ay alima bi hululi shahr, ya san da tsayuwar wannan wata. Saboda haka shahida a nan ba tana nufin ya gani da ido ba, kamar yadda wasu suke zato. Ce shahida ba ta zuwa da ma'anar ya gani da ido, sai dai a ce shahada. In dai larabci ake so a yi na gaskiya, to cewa ake shahada ba shahida ba. Saboda haka wanda zai fassara shahida da cewa wanda ya ga wata, to wannan bai fahimci yadda larabci yake ba. Idan gani ake nufi, to da larabci ake shahada ba shahida ba. Kuma ba a cewa shahada shahara, domin shahar a nan wato ana nufin kwanakin watan, ba ana nufin jinjirin watan ba. Ba ana nufin jinjirin watan ba, ana nufin kwanakin watan. Ma'ana faman shahida minkum ash-shahra, wanda ya halarci waɗannan kwanaki na watan azumi, yana gida, wato mazaunin gida, ba matafiyi ba, kuma lafiyayye ba mara lafiya ba, ba mai uzurin da zai hana shi azumi ba, falyasumhu, to ya azumci wannan, wato ya azumci wannan watan. Don haka fahimtar ayar da cewa tana nufin wanda ya ga azumi fahimta ce mara kyau, fahimta ce wato wanda ya ga wata yana nufin fahimta ce wannan gurguwar fahimta, domin za ta bayar da wata ma'ana wacce take bil ittifaq da ijma'in malamai cewa ba ma'ana ce ingantacciya ba, domin za ta nuna kenan babu wanda zai azumi sai wanda ya ga wata, kowa sai ya ga wata zai azumi, wanda kuma babu wani malami a duniyar musulunci da ya faɗi haka, ya taɓa faɗar haka cewa kowa ba zai azumi sai ya ga wata. Abinda aka ce a yi azumi dan ganin wata, a ajiye dan ganinsa. Wato idan aka samu an gan shi, ko ka gani ko baka gani ba, idan har ya tabbata an gan shi, to shikenan sai ka yi azumi. Idan an ga watan Shawwal, ko ka gani ko baka gani ba, sai ka ajiye azumi. Shine ma'anar sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqduru lahu 30. Saboda haka wannan Ayar ba ta yi maganar ganin wata ba. Aya a nan ba ta yi maganar ganin wata ba. Don haka abin da ya bayanin yadda ganin wata yake ko yadda wata yake tabbata ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa ta aikace da sunnarsa ta faɗake, ta faɗa ta baka, ita ce ta tabbatar da yadda ganin wata yake tabbata, amma ba wannan ayar ba. To ƙarƙashin wannan ayar malamai sun yi magana, sun yi saɓani, shin ya halatta mutum bayan ya halarci wannan wata, ma'ana yana gida kuma lafiyar salau zai iya yin azumi, wata ya kama, shin ya halatta ya yi tafiya? Kuma in ya yi tafiya ya halatta ya sha? Tunda in aka ce ya tafi, in aka ce ya halatta ya tafiya, to ya halatta ya sha azumi, tunda dai yanzu ya shiga ƙarƙashin faman shahida minkum ash-shahr, tunda ya halarci watan yana gida, babu kuma komai da zai iya hana shi azumi, to ya halatta ya kirkiro wata tafiya da za ta hana shi azumi ko da zai samu damar ajiye azumi. To a gurin ɗaukacin malamai, mafiya yawancin malamai suna ganin ya halatta dan azumi ya kama, wato watan azumi ya tsaya kana gida kuma lafiyar kalau, kana iya yin tafiya, ya halatta ka yi tafiya. An ruwaito daga wasu daga cikin magabata kamar Abidatu Salmani wanda daga cikin tabi'ai, da Suwaid ibn Ghafla da Abu Mijlaz, duk waɗannan tabi'ai ne, Lahiq ibn Humaid. An ruwaito daga gare su suna cewa idan har mutum ya halarci wata, wato wata ya tsaya yana gari, to ko ya yi tafiya baya halatta ya aji azumi. Suna ganin cewa ko ya yi tafiya baya halatta ya yi azumi. Duk wannan sun gina shi ne akan faman shahida minkum ash-shahr, domin faman shahida minkum ash-shahr zai iya ɗaukan ma'anar wanda ya halarci wani sashi na wannan wata, kwanakin wannan wata, yana gida ya halarci farkon watan, to wajibi ne akan sai ya azumce shi gaba ɗaya. Don ki faman shahida ba'd ash-shahri, ba'd ayyam ash-shahr, ya halarci wato wasu daga cikin kwanakin wannan wata yana gida, to dole ya azumci watan gaba ɗaya. Kaga ko yayi tafiya kenan sai yayi azumi, tunda an ce falyasumhu, ya azumce shi, ma'ana ya azumce shi gaba ɗaya. Za ta iya ɗaukan ma'anar faman shahida minkum ash-shahr, wanda ya halarci wani sashin kwanaki na wannan watan, wajibi ne akan sai ya azumci wannan sashin da ya halarta lokacin da yake gida azumi, wato aka ga watan azumi, to ko kwana ɗaya, biyu, uku, ko sati ɗaya a gida, to wajibi ne ya azumci wannan. Ba wai yana nufin cewa in yayi tafiya ba ma wajibi ne sai yayi azumi. Yana nufin tunda yana gida wannan kwanakin suka kama, yana gida a lokacin da azumi, watan azumi ya kama, to wajibi ya azumce shi, amma ba yana nufin ba zai yi tafiya ba don watan azumi ya kama. Kuma maganar yawancin malamai da suka yi ta halaccin yin tafiya ko da azumi ya kama maka kana gida, wannan ita ce sunna tafi ƙarfafa, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tafiya a cikin Ramadan. Don haka kaga ashe tafiya a cikin Ramadan, ya yi tafiya a cikin Ramadan kuma ya aje azumi. Ashe tafiya a cikin Ramadan ta halatta, kuma mutum ya tafiya a cikin Ramadan ya halatta ya ajiye azumi, ba dole ne ya ci gaba da yin wannan azumi ba in ya ga dama. Mun yi wannan bayani a baya daki daki, sanda azumin zai zama mustahabbi ne, sanda zai zama makaruhi ne, sanda zai zama haramun ne ma yayi. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar ya kawo wata ruwaya daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Akwai wata mata da ake kira Ummu Zarra, ta zo wajen Aisha radiyallahu ta'ala anha a Ramadan. Sai Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta daga ina take, sai ta ce ta je wajen ɗan uwanta Hunain. Sai ta ce mashi me yake ciki? Aisha ta tambaye wannan mata me yake ciki? Ce na bashi, na yi ban kwana da shi, yana so zai yi tafiya. Sai Aisha ta ce to koma ki ga yadda shi, ki ce ina gaishe shi, kuma ki ce ki umarce shi cewa ya zauna a gida kai yayi wannan tafiya. Aisha ta ce falau adrakani Ramadan wa ana bi ba'd at-tariq la aqamtu lah. Da Ramadan zai riske ni ina kan hanya, to da sai in tsayar da tafiyar har sai na gama Ramadan sannan in ci gaba da tafiyar. To wana zahirin wannan ruwaya yana nuna kamar na Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ganin idan azumi ya kama kana gida to kakkai tafiya, domin ita ma kanta ta fi zaɓar wannan ko da a cikin halin tafiya take. Idan ta ga azumi ya kama to za ta dakatar da tafiyar ta har sai ta azumci wannan Ramadan.
To wannan ruwaya ba tana nufin cewa Aisha ba ta yadda matafiyi ya aje azumi ba, don ba zai yiwu ba ta faɗi haka tare da cewa Alƙur'ani ya ba da wannan damar. Sai dai a ce abin da take nufi shine kada mutum idan ya ga azumi ya kama kawai ya ƙirƙiro wani dalili da zai sa ya ajiye azumi. Tana ganin wannan ba shi ya kamata ba, ba wai ta haramta masa yin tafiya ba, amma bai kamata a ce ganin azumi ya tsaya kawai ƙirƙiro ta tafiya don ya dakatar da azuminsa ba, tare da cewa yana gida azumin ya kama. Wataƙila abin da take nufi tana so ta nuna bai kamata a yi sakaci da wannan wata mai albarka ba wanda yake cike da falala, duk wata awa a cikin cike da gwaggwabar falala, haka nan kwanakinsa da yininsa da darerakinsa cike suke da falala. To bai kamata mutum ya yi sakaci da wannan ba ta hanyar yin wata tafiya da ta halatta ko ta hanyar fita zuwa wata da'a da bata kai wannan da'ar da zai yi a cikin Ramadan ba. Wannan shine abin da watakila take nufi, cewa Ramadan wani wata ne da yake da falala a cikin shekara. Saboda bai kamata kana gani kana da iko kai azumi ba, ganin cewa wata ya kama ka kirkiri wani abu wanda zai sa ka ajiye azumin ka zama baka samu wannan damar ba. Domin watakila a cikin halin tafiyar ko da kayi azumi, ko da ma kayi azumi, watakila akwai wasu ibadu da ake yi a cikin wannan watan yanayin tafiya ba zai baka kai su ba, ko kuma ba za ka samu ƙarfin jiki ba da za ka yi waɗannan ibadu. Saɓanin idan kana gida, hankalinka zai fi tattara guri ɗaya, kuma za ka samu hutu da za ka yi irin waɗannan ibadu. Saboda tana ƙoƙarin ta nuna cewa bai kamata a yi sakaci da wannan dama ba da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wa mutum yayin da wannan azumi, wannan wata ya kama, to mutum ya tsaya ya ga ya ribaci waɗannan kwanaki, kai ya ce zai ƙirƙiri wani abin da zai dakatar da shi daga yin ibadu a cikin wannan kwanaki. Yana da kyau ma idan yana da wasu abubuwa da suke shagaltar da shi, idan wannan wata ya kama to ya tsahirta ya rage su domin ya samu damar ribatar abin da yake cikin wannan wata na falala. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa man kana maridan aw ala safarin, wanda ya kasance mara lafiya ko a halin tafiya. A baya can Allah subhanahu wataala ya faɗi irin wannan jumla farkon ayar, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, sai ce faman kana minkum maridan. A can an faɗi wannan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, anan kuma an maimaita. To menene hikimar sake maimaitawar? Malamai suka ce a baya can Ubangiji subhanahu wataala ya ba da zaɓi ga mai yin azumi, ko dai ya yi azumi ko ya ciyar. Wato wajabcin zaɓi ne tsakanin yin azumi da ciyarwa. Ko da mutum yana iya yin azumin an ba shi dama yana iya ciyarwa. Ce wannan shine farkon abin da ayoyin farko suka nuna da ce kutiba alaikumus siyam. To amma yanzu da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan hukuncin cewa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran har zuwa fadarsa wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, sai aka shafe waccan hukunci na bada zabi, ko kayi ko ka ciyar, an shafe wannan hukuncin. To gudun kada wani ya bazaci cewa tunda aka shafe hukuncin waccan aya to har saukin ma da yake cikinta da aka ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra, wani ya zaci cewa to gaba ɗaya har saukin da yake cikin ta ma an shafe. Saboda haka wanda ya halarci azumi, ya halarci watan Ramadan yana gida, to dole ne ya azumi sawa'un mara lafiya ne ko a halin tafiya yake. Wato wancan saukin da aka bayar an soke shi gaba ɗaya. To gudun kada wani ya kawo wannan fahimtar sai aka sake maimaita cewa wajabta yin azumi a cikin watan Ramadan ba shi yake nuna an soke wannan saukin na baya ba. Don haka abin da aka soke shine kawai zaɓi da aka ba wa mutum ko ya azumi ko ya ciyar. Saboda haka aka sake maimaitawa don a kawar da wannan gurgun tunanin. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala da wasu malamai suke cewa an kaddamar da waccan, idan muka ɗauki cewa duk ayar zubi ɗaya ne kuma babu wani abu da ya shafe wani abu a cikinta, ƙarshenta bai shafe farkonta ba kamar yadda wasu ke gani. To taƙila kamar yadda wasu malamai suke cewa an maimaita faɗar man kana minkum maridan aw ala safarin don a nuna maka a karan farko da aka faɗa Don a nuna wa masu saurare cewa abin yana da sauƙi. Domin a karan farko da aka ce kutiba alaikumus siyamu, azumi an san cewa kaucewa ci da sha ne da abubuwan da suka sabawa, wato suka kishiyanci azumi. To taƙila wannan mutum ya ji cewa akwai tsanani, musamman ma in ba shi da lafiya ya zai yi, in ba na tafiya ya zai yi, musamman tafiya a wancan lokacin. Sai aka kawo maganar cewa to in ba ka da lafiya ko kana halin tafiya an sauƙaƙe maka, amma za ka biya a wasu kwanakin. Saboda haka an gabatar da wancan, wato ambatan wancan hukunci ne na sauƙi domin a kawar da abin da zai iya zuwa zuciyar mutane lokacin da suka ji cewa an wajabta musu azumi kuma sun sanya azumi yake. To amma inda ya kamata a ambaci a hukuncin shine nan lokacin da aka ce an wajabta wa mutane azumtar watan Ramadan. To anan ne ya kamata, to sai aka sake maimaita shi anan dan a san cewa azumtar watan Ramadan wani abu ne da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya sauƙi a cikinsa. Ko da kuwa an azumta, an wajabta maka azumtar sa ne a cikin waɗannan kwanaki kuma ba a baka damar zaɓi ba, to akwai sauƙi. Sauƙin nan ba a janye shi ba ga mutumin da yake mara lafiya da kuma mutumin da yake matafiyi. An masa sauƙi cewa yana iya shan azumi don ya biya a wasu kwanaki na daban. Don haka sai aka sake maimaita wannan don a tabbatar maka da wannan sauƙin cewa yana nan. Sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku ba yana nufin tsanani gare ku ba. Wannan kamar bayanin hikimar da ta sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wa man kana maridan aw ala safarin. Allah ya sauƙaƙe wa mara lafiya, ya sauƙaƙe wa matafiyin azumi domin sauƙi yake nufi da ku ba tsanani ba. Don a yi ka bayanin hikimar da ta sa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shar'anta a sha azumi, matafiyi ko mara lafiya ya sha azumi idan ba zai iya yi ba, ko kuma yana buƙatar sauƙi don ya rama a nan gaba. Saboda me? Saboda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sauke wannan wahala da za ta zama a kan shi inda a ce an wajabta masa yi. Ubangiji ce wala yuridu bikum al-usr, baya nufin tsanani da ku. Anan tsanani shine kishiyar sauƙi. Ana iya a kawo wata jumla gajeriya takaitacciya wadda za ta wadatar a ce ma yuridu bikum illa al-yusr, shi Allah baya nufin komai da ku sai sauƙi. To amma sai aka ki kawo hakan, sai aka kawo jumla biyu, ɗaya tabbatarwa ɗaya korewa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Ta farko tabbatarwar ita ce jumlar da ake buƙatar a gaya maka, ta ce shine Allah subhanahu wata'ala yana nufin sauƙi gare ka. Jumla ta biyu kuma ana ƙarfafar waccan jumla ce ta farko, wala yuridu bikum al-usr, ba tsanani yake nufi da ku ba. Wannan ƙa'ida ce da take shiga dukkan wani yanki ko wata ibada ta addinin musulunci. Kai ba ibada kawai ba, hatta aqida, tun daga aqida, ibada, mu'amala, duka wannan ka'idar tana shiga. Haka ka'ida ce mai faɗi. Ubangiji Subhanahu wataala sauƙi yake nufi ba tsanani ba. Wannan ita ce ɗabi'ar wannan addini. Ubangiji Subhanahu wataala bai sanya sauƙi, bai sanya tsanani a cikin wannan addini ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku tsanani a cikin wannan addini ba. Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Ubangiji yana nufin ya sauƙaƙa muku ne, ya sassauta muku. Don haka Ubangiji Subhanahu wataala addininsa, shari'arsa gaba ɗaya sauƙi ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Wa lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Addini mai sauƙi ne, babu wanda zai tsananta wannan addini sai addini ya rinjaye shi. Saboda haka in ka ɗauki abin da ya fi ƙarfinka, to ƙarshe za ka zo ka ajiye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la ya'khudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki ayyukan da za ku iya, domin Allah subhanahu wataala ba zai ƙosa ba, ku ne za ku ƙosa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba zai gajiya ba, ku ne za ku gajiya. Don haka ku ɗauki tun farko wanda za ku iya. Saboda haka addinin musulunci bai zo da wani abu mai tsanani ba, shi yasa za ka ga dukkan ibadunsa tattare suke da sauƙi. Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa kowace ibada da istita'a, wato yadda za ka iya. In abin ya fi ƙarfinka, to Ubangiji baya kallafawa rai abin da ya fi ƙarfinta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Baya kallafa wa rai abin da yafi ƙarfinta. Dan a nuna maka cewa ko da an ce a yi azumi, to kakka fahimci kamar wahalarwa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nufi da bayansa. A sauƙi ya yi nufi da su, saboda yadda aka shar'anta azumi sannan aka sanya wato damammaki da yawa ga masu uzuri, ya nuna cewa ba tsanani ake buƙata ba, ba tsanantawa ake buƙata ba. Mara lafiya aka ce ya abin nan, ya sha ya rama, wanda rashin lafiyarsa kuma ta dindindin ce aka ce ya ciyar kawai. Wasu ma malamai suka ce ba sai ya ciyar ba, amma dai magana mafi raje ya ciyar in ba ya iya azumi kwata-kwata saboda rashin lafiya ta dindindin. Haka nan tsoho da ba zai iya azumi ko tsohuwa, shi ma aka ce an yafe masa ya ciyar. Wanda yake matafi shi ma in ya ga ba zai azumin ba saboda azumin zai wahalar da shi, ko yana buƙatar dai ya samu wata sararawa a cikin halin tafiya, shi ma aka ce ga sha azumin ya biya daga baya. Duk wannan yuridu Allahu bikum al-yusra. Haka ba tsanani ake nufi da ku ba, sauƙi ake nufi da ku. Don haka a cikin addinin musulunci aka samu rukhsa a cikin ibadu, aka samu sauƙaƙawa. Rukhsa shine tabbatar da wani hukunci saɓanin wanda yake tabbatacce saboda wani uzuri, ta zama sadaka ce, kyauta ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala yawa bayansa, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqata. Sadaka ce Ubangiji ya muku, don haka karɓi sadakarsa. Saboda haka ya zama na sauƙi da Ubangiji yawa bayansa a cikin lamarin ibada, wata sadaka ce, wata kyauta ce ya yi musu, kuma yana son ya ga sun karɓi wannan kyautar hannu biyu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatu. Allah yana son ya ga bayansa suna aiki da saukin da ya musu, kamar yadda baya son ya ga suna saba masa. Kamar yadda ka san Allah ba zai so ka saba masa ba, to haka yake so kuma ya ga ya yi maka sauƙi, ka rungumi wannan saukin ga dan kana karɓar sa. Wannan shi zai sa ka yi wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma ka nuna yadda musulunci yake addini ne wanda ya zo da sauƙi. Shi yasa za mu ga akwai ruksa, akwai al'aslu fil ashiya'il ibaha. Musulunci da ya zo abin da ya shafi al'amura da ɗan adam yake amfana da shi na rayuwa, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce su a sama ko a ƙasa dan ɗan adam ya amfana da su, ya zama na asali ƙa'ida ta gaba ɗaya ta bai ɗaya shine halacci. Ita ce ƙa'ida ta bai ɗaya cikin dukkan wani abin da ɗan adam zai amfana, sai idan nassi ya togace wani abu ya ce wannan abin kakku yi amfani da shi zai cutar da ku, wannan dabbar ka a ci saboda bai halatta a ci ta ba saboda wani dalili da Ubangiji subhanahu wataala ya sani. To in banda wannan sauran duk da ba a togace ba, yana cikin wannan da'ira, da'iratul ibaha, shine al-aslu fil ashiya al-ibaha. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Ubangiji ya hore muku abin da yake sama da ƙasa duka. Ma'ana sakhara shine ya hore maka dan kai amfani da shi. Haka wannan yana nuna maka saukin musulunci a cikin mu'amalat gaba ɗaya. Yana daga cikin sauƙin addinin musulunci ya zamana al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma. Duk wani abin da zai zama akwai kuntatawa, Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauke ma wannan al'umma. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum fi ad-din min haraj. Allah subhanahu wata'ala baya nufin ya sanya muku kunci. Shi yasa malamai suka samu wata ka'ida da suka haɗu akan ta, shine al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma. Lokacin da Abdullahi dan Abbas ya hada sallar la'asar, ya hada sallar azhar da la'asar, ya sallace su a lokaci guda lokacin sallar la'asar. Aka tambaye shi me yasa yayi, ya ba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada waɗannan salloli a zaman gida yayi. Aka ce mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ya sallaci azhar da la'asar a lokacin azhar, a lokacin la'asar, ya sallaci magriba da isha'i a lokacin isha'i. Abdullahi dan Abbas ya ce yuridu an la yuharrija ummatahu, ay la yuqi ummatahu fil haraj. Don haka duk abin da zai jefa al'umma a cikin tsanani da wahala da matsatsi, Annabi baya son sa, manzo Allah baya son sa. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai wahalar da ku to wani abu ne mai girma a wajensa, yana ganin girma ga abin da zai wahalar da ku. Shi yasa ya zama ɗabi'ar sama khuyyira bainal amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman kana ashadda an-nasi bu'dan minhu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓin abubuwa biyu ba, ga mai sauƙi ga mai tsanani, to sai ya ɗauki mai sauƙin matuƙar ba saɓan Allah ba ne. In ya zama saɓan Allah ne to ya fi kowa guje masa. Don haka in aka ce sauƙi ba ana nufin ka saɓa wa Allah ba, ka ce addini mai sauƙi ne. Akwai wanda shi zai riƙa yin abin da ya ga dama, in kai magana ce kaga addini fa yana da sauƙi. Sauƙin shine ka guje wa saɓan Allah. Duk abin da kuma ya ce da kai in ka ƙi to ba wai tsananin shi ne ya sa ka ƙi ba, don Allah subhanahu wataala tun asali ma bai shar'anta maka abin da zai zama mai tsanani ba. In ka ɗauki ibadat za ka ga duk abin da Allah ya shar'anta babu wani tsanani a ciki. Salloli biyar bai shar'anta salloli 50 ba, ya shar'anta maka guda biyar rak fil yawmi wal layla. Su ma ba a lokaci guda aka ce dukka hada suka yi su ba, aka rarraba maka su a lokuta daban-daban. Aka shar'anta maka nazafa, aka shar'anta maka ka tsarkaka lokacin da zaka yi wannan ibada. Kuma aka sanya gwaggwaban lada a cikin wanda duk yayi wannan abin nan, yayi wannan tsarkin. Tsarki ka za ka yi, ka yi tsafta, ka wanke jikinka kuma ka tashi da lada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu kharajat khatayahu min jasadihi hatta min tahti adhafirihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi alwala ya kyautata alwalarsa, kurakuransa za su riƙa fita daga jikinsa su kakkabe hatta ta ƙarƙashin faratansa. Wani sauƙi ne ya kai wannan? Gashi dai ka kakkaɓe kura daga jikinka kuma ka kakkaɓe kurakurai daga jikinka. Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa maka duka biyun a cikin lokaci ɗaya. Haka nan salloli idan kai tsakanin sallah da sallah Ubangiji yana kankare maka laifukanka. Salawatul khams wal jum'atu ila al jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha tuniba al kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli biyar, sallah tsakanin sallah da sallah, juma'a da juma'a, ramadan zuwa wani ramadan, Nabi ya ce yana kankare abin da ke tsakaninsu matuƙar an nisanci manya-manyan laifuka. Akwai sauƙin da ya kai wannan? Sauraka za ka yi abu ƙanƙani na lada Ubangiji ya ninninka maka shi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk ya zo da kyakkyawan abu guda ɗaya, Allah ce sai in ninka masa, sai in ninka masa shi gida 10. Kai mutumin da ma yayi niyyar zai aikata wani alkhairi bai samu yayi ba, kataba Allahu lahu biha hasanatan kamilatan. Haka ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Sahihain. Wanda ya niyyar aiki mai kyau bai ma samu yayi ba saboda wasu abubuwa sun shigo sun abin nan, Allah zai rubuta masa cikakken lada, ladan ma cikakke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ka bibiyi mummunan abu da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya kawar, ya share wannan mummunar. Allah subhanahu wataala na cewa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Ka tsayar da sallah da safe da yamma, ko da farkon rana da ƙarshen rana da cikin dare. Allah ce innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Zalika dhikra lidh-dhakirin, wannan wa'azi ne ga masu wa'azantuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan, ya buɗe ƙofofin tuba ga mutumin da zai yi laifi, ba a toshe ƙofar ya tuba ba. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ce ka ce wa bayina, ya ku bayina da kuka zurfafa cikin saban Allah, kada ku fitar da tsammani daga rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai duka, yana gafarta zunubai duka. In ya gafarta maka kuma ya soka, in ka tuba da can kayi aika aika, kayi laifuka, kayi nadama, ka zo ka tuba, Ubangiji sai ya yafe maka. Kuma in yafe maka ma ya soka. Wa yake wannan? Sai Allah. A cikinmu idan mutum ya maka laifi ko ka yafe masa, wani kun gama hulɗa da shi kenan har abada. Ka je na yafe maka amma kan sake ganin ka. Amma zai yafe maka kuma zai so ka. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya so ka, kuma soyayyar Allah ita ce komai.
Domin wanda duk Allah yake son shi to ba zai azabtar da shi ba, saboda alhabibu la yu'adhibu habibahu. Akwai wani masoyi da yake azabtar da masoyinsa? Shi yasa lokacin da Yahudawa suka yi da'awar, da Yahuda da Nasara suka yi da'awar su ƴaƴan Allah ne kuma masoyansa, wa qalatul yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, Allah ya maida musu martani cewa qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, yasa kuka yi zunubi Allah yake azabta ku? Ai da ku masoyansa ne da ba zai azabta ku ba, li'anna al-habiba la yu'adhibu habibahu, masoyi baya azabta masoyinsa. To idan har Allah ya ce in ka tuba ma ina son ka, Allah ya farin ciki. Babu ayar da take nuna maka rahamar Ubangiji kamar ayar da take cikin suratul Ma'ida. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya ce takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Abu ne wanda sama da ƙasa kamar su tsatsage su kekkece, duwar watsu su farfashe su rugurguje idan an ce Allah yana da ɗa. Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah ya sifanta maganar da cewa ta yi girma. Abinda Allah mai girma ya sifanta shi da cewa yayi girma, yayi muni. Allah ce dan adam yana zagi na bai dace kuma ya zage ni ba. Yana cewa na riƙi ɗa da mata, kuma bai dace ba. Wal ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Kowa da ka sani bawan Allah ne, amma wani ya ce Allah yana da ɗa, ma'ana mabukaci ne. To amma duk da haka Ubangiji subhanahu wataala yake musu tayin tuba, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu huwal ghafurur rahim. Me zai hana ku tuba, ku dawo, ku tuba, ku tuba? Duk wannan abin da suka yi Ubangiji yana taya musu tuba. Wannan duk ba yana nuna maka sauƙi ba, saukin da addini yake da shi. Ka addini bai abin nan ba, bai toshe ƙofar tuba ba. Haka addini yana da sauƙi. Wanda duk kaga ya ci ya zargi addini da tsanani, to san zuciyarsa ce kawai. Yana so ya bi san zuciyarsa, ya bi shedan. Amma addini ba da wahala. Ka gaya mun wace ibada ce musulunci ya shar'anta maka kuma ya shar'anta ta danka wahala? Babu ita, babu ita. Saboda kuna yi kuna saba wa Allah, Allah yana yafe muku. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana don wanda ya laifi da rana ya tuba, wanda ya laifi da dare ya tuba, ya shimfiɗa hannunsa da dare wanda ya laifi da rana ya tuba. Saboda ƙofofin Ubangiji subhanahu wata'ala na karɓar tuba da bayansa a buɗe take. Mumini baya fita daga da'irar mai tsoron Allah mai imani, matuƙar dai zuciyarsa ta zama a farke take. Idan ya ga ya karkace hanya zai dawo kan hanya, Ubangiji zai karɓe shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min abdin mu'min illa walahu dhanbun ya'taduhu alfainata ba'da alfaina wa dhanbun huwa alaihi muqim. Ce babu wani bawa face yana da wani laifi da yau yayi gobe ya bari, ce ko kuma wani laifin da koyaushe yana yi, la yufariqu hatta yufariqa ad-dunya, da ba zai bari ba har ya bar duniya. Wa innal mu'min, annabi sallallahu alaihi wa innal mu'min tawwabun nassa'un idza dhukira dhukir. Fa innal mu'mina kana mufattanan. Mu'mini wanda ake fitinarsa ce, a fitine shi wani lokaci, shaidan ya fitine shi, amma tawwabun mai tuba ne kuma zuwa ga Allah. Nasa'un yakan yawan manta, amma idza zukkira zakar, da an tuna masa zai tuna, zai farfado. To wannan shine mumini. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, hadisin Abdullahi dan Abbas. Saboda addinin musulunci yana da sauƙi. Shi yasa fadar Allah subhanahu wataala yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Ka saurari maganar cewa magana ce ta Ubangiji, ya ce sauƙi yake nufi da ku. Wannan irada ce shar'iyya, sauƙi yake nufi da ku, ba tsanani yake nufi da ku ba. To amma duk da haka wani ya riƙa ganin addinin musulunci tsanani ne. Wannan wani irin bawa ne, wani irin bawa ne, me yake so? Duk wannan saukin ya riƙa ɗauka addinin musulunci Dan tsanani a ce mai tsatsauran ra'ayi, mai tsanantawa, mai kaza mai kaza, saboda ka ce da shi ga abin da musulunci ya koyar, ga abin da annabi ya ce a yi. Babu wani abin da annabi sallallahu alaihi wasallam azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku manzo Allah ma baya san shi. Saboda ba zai shar'anta maka abin da zai zama wahala ba, sai dai san zuciyarka. Saboda san zuciyarka ƙarshe ka fada cikin abin da yafi wannan tsanani da kake tuhuma shi da tsanani. Ka duba ka gani, ka duba ka gani duk cikin harkar rayuwa ka gani cewa duk wanda ya bar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba za ka ga wahalar da yake ciki a cikin harkar rayuwa. A cikin harkar rayuwa kaga akan aikin banza yana wahala. Ya ki zuwa masallaci amma zai je filin bal, wani ma ya mutu a can, a yi ture-ture da shi ya kashe kuɗinsa. Ya ƙi yin ɗauka kuɗinsa ya bayar dan Allah, amma zai sai taba ya yi ta sha ta abin nan. Yanzu da zaka ce duk bayan wannan kuɗin da zai zuƙi taba ka ce ka kawo a ba mu wani fi sabilillahi, ba zai bayar ba. Amma kuma gashi yana zuba cuta a cikinsa. Saboda haka ya ƙi yin abin da Allah to zai jefa kansa cikin halaka. Domin wannan ita ce sunnar Ubangiji subhanahu wataala alkauniya, duk wanda ya ƙi bin hanyarsa to zai wahala. Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu saukar maka da alqur'ani ba dan ka wahala. Saboda abin da ya zo a cikin alqur'ani ba a saukar da shi ba dan dan adam ya wahala. To amma duk wanda zai bar shi to zai shiga wahala wacce ba ta da ƙarshe. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayati fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Allah ce to duk wanda ya kauce wa hanyar mu, ya kauce wa ambatan mu, wato ya kauce wa alqur'ani, shine azzikir a nan. Da wasu suna ɗaukan azzikir saboda mummunar manufa sai su fassara shi da tsalle-tsalle da ife-ife, ba shi ake nufi ba. Azzikir ana nufin ayoyin alqur'ani, shine azzikir. Wa man a'rada an zikri ana nufin alqur'ani, wanda ya bijire wa alqur'ani. Dan shine inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, ko mu tashe shi ranar gobe kiyama makahu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Haka ayoyin mu suka zo kai burus da su, kai ma yau za a yi burus da kai kamar haka. Saboda yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Ubangiji subhanahu wata'ala farkon shar'anta azumi ya sanya shi sauƙi a asalin shar'anta shi, domin abin da aka sanya shine azumin kwanaki uku, kuma a matsayin mustahabbi a kowane wata, kuma mutum ya yi su daban-daban ba amma a haɗa ba. Sannan kuma a wani ƙaunin aka ce an farlanta azumi kwana uku a kowane wata, kuma kana iya yin su daban-daban, ba wai lalle sai ka yi su a jere ba, ba don kuma don a fara saba wa mutane yin azumin. Sannan daga baya Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta azumin Ramadan amma cikin zaɓi, ko mutum ya azumta ko kuma ya ciyar. Sannan kuma daga baya aka ɗauki wata guda cikin watanni 12 da ake da su, aka ɗauki wata guda aka ce to an shar'anta maka azumtar wannan wata guda. Saboda a cikin kwanaki 360 da kake da su, ko 350 da wani abu, kwanaki 29 tak ko kuma 30 su ne aka shar'anta maka azumtar su. Sauran ka je ka fi kowa ci, ka fi kowa sha, matuƙar dai halal za ka ci kuma ba haram ba, ka je ka ci. Saboda kaga Ubangiji subhanahu wataala a harkar azumi yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sannan Allah ya ce walitukmilu al-idda. Wannan shi ma adafi ne akan yuridu Allahu bikum al-yusra, ay yuridu bikum an tukmilu al-idda. Ku cika shi, Allah yana nufin ku cika shi waɗannan kwanakin, kuma ku yi kabbara alama hadakum, bisa abin da yayi muku na shiryarwa, bisa shiryar da ku da yayi. Wato ku cika shi wannan adadi. Idan akwai wanda ake bin sa ya sha wasu kwanaki a ciki, to yayi ƙoƙari ya cika shi dan ya zo da adadin kwanakin da ake buƙata na watan Ramadan. Idan an yi azumi 29, yayi biyar, yayi 25, sai ya zo da azumi 4 dan ya cika shi wannan adadin.
Saboda haka a cikin wannan adadin da Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓa, akwai hikimar da shi ya san da ita ya zaɓa mana azumi a cikin waɗannan kwanakin, kuma hikimar nan ba za ta samu ba sai an cika shi su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da cewa yana son a cika shi wannan wale tukmil idda, kuma Allah yana son ku cika shi wannan adadin. Saboda haka da cika shi wannan adadin, wannan hikimar ta tabbata, da bayar da dama ga wanda yake da uzuri ya sha, sannan kuma rahamar Ubangiji shi kuma nan ta tabbata. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana umartar bayansa ga wanda zai iya yin azumi ba shi da larura, to ya azumin nan wato azumi cikakke na watan nan cikakke. Wanda kuma yake da uzuri, to ya biya kwanakin da ake bin sa bayan ya samu dama, ya cika shi waɗannan kwanaki, ko kuma ya ciyar idan ya zamana azumin ya gagare shi saboda yana tare da wata wato larura wacce take ta dindindin kamar rashin lafiya ko tsufa. Allah ce wali tukabbiru Allah ala ma hadakum, kuma dan ku yi wa Allah kabbara bisa abin da ya shiryar da ku ko bisa shiryar da ya muku, wato dan ku ce Allahu akbar. Wannan jumla Allahu akbar tana nuna Ubangiji subhanahu wataala ya fi dukkan wani mai girma girma, sawa'un yana ji da kansa saboda shi shugaba ne ko wani jagora ne, to Ubangiji subhanahu wataala a'zamu wa akbaru minhu, Ubangiji ya fi shi. Saboda haka duk wani wanda ake gani da girma a sarari, Ubangiji ya fi shi girma. In kuma a aƙida ake ɗaukan shi mai girma ne, kamar yadda ake ɗaukan wasu gumaka ko wasu itatuwa, ana ɗaukan su a aƙidance suna da girma, to Allahu akbar, Allah ya fi wannan. Saboda haka isbatul a'zamiyya ko tabbatarwa da Allah cewa shine mafi girma a cikin wannan kalma ta Allahu akbar, kinaya ce da take nuna kaɗaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala cikin ilahiyarsa, cewa shi kaɗai ne wanda ya cancanci a bauta masa. Domin idan aka ce shi ne mafi girma, to kenan duk wani abu da ba shi ba to yana da nakasa kenan, yana da tawaya. To duk kowa abin da yake da tawaya bai kamata ya zama Allah ba. Saboda haka Ubangiji shine a'la, shine ajal, shine akbar, shine mafi girma. Wani duk wanda ba su ba ƙasa yake. Shi yasa Fir'aun da ya so iddi'a'in rububiyya sai ce ana rabbukumul a'la, da ya nuna cewa babu wani bayansa, shine na ƙarshe. To shi yasa aka shar'anta wannan kabbara lokacin da ake sallah, don a nuna cewa banda Allah babu wanda ake wa sujjada, domin shine akbar, shine mafi girma. Aka shar'anta wannan lokacin da za a yanka dabba, aikin hajji ko layya ko kuma yanka domin a ci nama. Aka shar'anta a yi kabbara don a nuna cewa ba wanda ya cancanta a kira sunan shi a yi masa yanka ba Allah ba, shi kaɗai ya kamata a yi masa yanka, a kusance shi da yanka, ba kamar yadda mutanen jahiliya ko masu rayuwa ta jahiliya suke yanka don neman kusanci zuwa ga gumakansu ba ko abubuwan da suke bautawa. Don haka sunna ta riga ta gudana cewa musulmi za su yi kabbara lokacin da suke fita sallar idi, kuma liman zai yi kabarbari shi ma a cikin sallah lokacin da yake huɗu ba. Kawo lafazin takbir a cikin wannan siyaki na azumi, wali tukabbirullaha ala ma hadakum, lokacin da aka gama azumi ayi kabarbari don a nuna cewa wannan wata khususiya ce Ubangiji subhanahu wataala yawa musulmi, domin mushrikai sun kasance suna kusantar allolinsu, wato ababen bautarsu, ta hanyar ciye-ciye ko kuma yanke-yanke, ana shafa ma waɗannan gumaka jini. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi musulmi yayi azumi kuma in ya gama ya ce Allahu akbar, dan a nuna masa cewa Allah shi ake kusanta da ibada ta azumi, sannan kuma shine ake yi wa yanka domin sa. Allah ce wala allakum tashkurun, kuma wala Allah kwa gode wa Allah, kwa yi masa godiya. Anan la'allakum tashkurun a'ammu min walitukabbirullaha, kabbar bari da za ku yi godiya ce ga Allah. To amma wala allakum tashkurun ya ƙunshi godiya ta baki, ya ƙunshi godiya ta aikace da gabobi.
Saboda annan ash-shukr bil qawli wa ash-shukru bil aqwal wa bil af'al da sun shigo a cikin wala'allakum tashkurun, kuma dan ku yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya ta hanyar ayyukan da za ku riƙa yi a cikin azumi, ta hanyar sadaka da za ku riƙa yi, abubuwan duk da za su nuna kun yi wa Allah godiya da za ku yi a lokacin sallah, ku fita da cikin kyawawan abin tufafi, ku sa tufafi masu kyau, su ma wannan godiya ne da za ku yi wa Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya nuna yana son wannan, don haka ya nuna aiki ne mustahabbi. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta bayyana wannan, cewa ana son mutum ya riƙa kabarbari a lokacin da aka gama azumi. Lafazin at-takbir zahiri ne a nan, ce at-takbir ana nufin Allahu akbar. A mashhuri a sunna shine maimaita kalmar Allahu akbar din kamar sau uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine abin da Imam Malik da Shafi'i da Ahmad da Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka tafi a kansa. Imam Malik da Imam Shafi'i suna ganin cewa mutum in ya ga dama yana iya ƙara hailala da hamdala, yana iya ƙarawa idan ya so, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd, ko Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Idan mutum yayi wannan to shi ma ba laifi ba ne. An ruwaito wannan daga Abdullahi dan Umar da kuma Abdullahi dan Abbas. Haka Imam Ahmad yana ga kowanne mutum yayi, ko kabarbarin kawai ya riƙa yi Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ya ƙara da hailala la ilaha illallah, ya ƙara da hamdala walillahi alhamd, duk wannan duk babu laifi. Abu Hanifa shine yake ganin dole sai, wato idan baka yi ukun ba to ba zai isa ba, dole sai ka yi kabarbari guda uku. Lokacin da wannan yake farawa, yana farawa bayan faduwar rana, bayan faduwar rana ƙarshe ta Ramadan. To daga zarar aka ga wata, to daga lokacin ne mutum zai fara yi har zuwa lokacin da liman ya fara huɗuba, domin nuna godiya da girmamawa ga Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima da aka cika shi da kuma wannan shiriya da aka samu. Abdullahi dan Abbas ya kasance yana cewa haqqun 'alal muslimina, haƙƙi ne akan musulmi idan suka ga wata, idza nazaru ila hilal Shawwal, suka ga watan Shawwal, an yukabbiru Allah, su yi wa Allah kabarbari hatta yafragu min idihim, har su gama sallar idi. Domin ya ce, domin Allah subhanahu wataala ya ce walitukmilul iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Kuma ya inganta daga Abdullahi dan Umar ya kasance da sassafe yana yin sammako zuwa gurin wato musalla filin idi, kuma yana kabbara yana daga muryarsa. Wanda ya inganta daga Abdullahi dan Umar. An ruwaito shi daga Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai inganta ba. Abinda fuqahaul Madina suka yi aiki da shi ko suka yi fatawa da shi shine kabarbarin za su kasance har zuwa lokacin da za a yi sallar idi, kamar yadda Ibn Jarir ya kawo daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa aljama'atu indana an yaghduwa bit takbiri ila al-musalla. Mutum yayi takabarbari, yayi takabarbari har zuwa lokacin da za a yi sallah ko zuwa gurin sallah. Imam Shafi'i alaihi rahmatullah yana cewa ahabbu an yukabbira al-imam khalfa salati al-maghrib wal isha'i was subhi wa bayna dhalika wa ghadiyan ila an yantahi ila al-musalla. Zai yi kabarbari, ya ce ina so a ce liman zai riƙa yin kabarbari bayan magariba da bayan isha'i da bayan asuba. Yana nufin in an ga wata sallar magariba tashi ayi, in an tashi sallar isha'i ayi kabarbari, haka nan sallar asuba. Da yawa daga cikin magabata sun kasance suna yin kabarbari tun daga masallaci a daren idi, wato tun daga masallaci an yi sallar isha'i an tabbatar da ganin wata. Kun san a wancan lokacin ba kamar yanzu ba da sai can dare ya tsala wani ma yayi bacci sai da dare za a tashe shi a ce kai fa an ga wata. Su wancan suna cikin masallaci za a zo a ga wata, saboda kowa duba watan yake. Sannan kuma abin nan sararin samaniyar ba irin yanzu ba da duk an haskake shi, haske ma zai hana a ga watan. Su can duk ba wannan lantarki ba komai, saboda haka dandana ake ganin wata. To tun daga masallaci suke fara kabarbari. Wanda ya tabbata daga Sa'id ibn al-Musayyib da Urwa ibn Zubair da Abu Salama ibn Abdurrahman da Abubakar ibn Abdurrahman. Waɗannan dukkanin su tabi'ai ne, manya-manyan malamai na ainihin Madina. Saboda haka nan akwai kabarbari da ake yi lokacin da za ka zo sallah. Sallar idi tana kunshe da kabarbari, kabarbari bakwai banda kabbara harama a raka'a farko, sannan kuma bayan an dago Kabarbari biyar banda kabbarar dagowa. Wannan shine abin da hadisai ko kuma ruwayoyi suka tabbata da shi, kuma shine aikin ahlul Madina tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sauran fuqaha'u na garuruwa suka karɓi wannan, wanda babu saɓani. Malamai suna cewa, kamar Imam Ahmad, kabarbarin sallar azumi yafi, wato yafi sun fi ƙarfi sama da kabarbarin sallar Idi, sallar layya, saboda sallar azumi ce an gama wata ibada da kowa da kowa ya yi ta, duk wani wanda yake da ikon yi yayi, kuma ta ibada ce take a zahiri kowa ya ganta. Sabanin ibadar hajji wanda ba kowa ne yake cikin wannan ibada ba sai wanda yake cikin hajjin, sai wanda hajjin ta zama wajibi a kansa ko ya fara hajjin. Saboda haka sai ya zama na kabarbari a cikin abin nan, a cikin ta sallah karama, wajen Imam Ahmad yana cewa ashad yawmal fitri ashad, kamar da Abdullahi ɗansa yake tambayarsa wacce ce tafi, ya ce da shi yawmal fitri ashad. Haka nan an rawaito daga Abdurrahman, Abu Abdurrahman Sulami, yake cewa kanu fit takbiri fil fitri ashaddu minhum fil adha, wato sahabbai sun fi yin kabarbari a ƙaramar sallah sama da sallar azumi, sama da yadda suke a sallar layya. To abin da ya shafi kuma kabarbari na bayan salloli da ake na sallar layya, wannan insha Allah lokacin da Allah zai kawo mu tafsirin fadar Allah wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, za mu yi wannan bayani insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.